Yayan liman, ƙanin liman da kuma abokin liman. Ka yi ƙoƙari ka kasance tamkar ƙanin liman, domin abokin liman shine wanda suke yin ruku'u da sujada tare da limami. Yayan liman shine wanda yake riga liman yin ruku'u ko sujada. Ƙanin liman shine wanda yake haƙuri, yake jiran liman ya yi sujada ko ya yi ruku'u kafin shi ma ya yi nashi. Allah ya sa mu dace. Ya kamata mu sani an naɗa mana limami ne domin mu kwaikwaye shi. Mu jira har sai ya kai ruku'u kafin mu ma mu kai namu. In ya taso, mu ma mu taso. Bayan ya kai sujada, muna nan a tsaye, sai mu ma mu kai sujadan mu daga baya. Saboda limami an naɗa mana shi ne domin mu kwaikwayo da shi. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dinga kiyayewa. Allah kuma ya ba mu ikon kiyayewa. Allah ka sa mu dace. Allah ka rufa mana asiri duniya wa lahira. Allah mun gode ma. Masha Allah, alhamdulillah. Yin sallah cikin gaggawa ba tare da natsuwa ba, wannan ba daidai ba ne, ba kuma sallan muke yi ba. Ya kamata mu ga girman wanda ya ce mu yi wannan sallah, kuma a gabansa muke tsaye, a gabansa muke yi. An sanya mana limami ne domin mu koyi da shi. Allah ka sa mu dace. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka ba mu ikon kwaikwayo da limami kamar yadda aka ce mu bisa. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka sa mu gama lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum.